For You Hausa. Yau ma muna nan a darasinmu na mathematical induction. To, yau gashi muna misalinmu na biyu kenan. Aka ce ka showing ɗin, ka nuna yadda 3 plus 6 plus 9 plus dash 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 plus 3n plus 3n into n plus 1 all over 2. Nuna yadda haka ya kasance. To, kamar yadda muka sani, za mu ɗauki step by step, za mu checking ne whether it is true for n is equals to 1. Haka za mu zo mu ɗauka mana da 3 plus 6 plus 9 plus dash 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 3 into 1 plus is equals to 3 bracket 1 into 1 plus 1 over 2. Daga nan muna da 3 is equals to 3 into 2 over 2. This implies that 3 is equals to 3. Okay. To, sai mu tafi number 2. Assume it is true for n equals to k. Assume it is true for n is equals to k. Shi ma sai mu ɗauko mana 3 plus 6 plus 9 plus dash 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 3k equals to 3k into k plus 1 all over 2. Sai mu colon ɗin wannan misali equation 1. Sannan sai mu tafi step 3, sai mu prove for n equals to k plus 1. Ne kenan nan ma muna da 3 plus 6 plus 9 plus dash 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 3 into k, muna da 3k, 3k plus 3 into k plus 1 is equals to, muna da 3 into k plus 1, sannan kuma muna da 3k plus 1 plus 1 all over 2. Muna da 3 plus 6 plus 9 plus dash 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 3k plus 3 into k plus 1, daidai yake da mu ce 3 into k plus 1 3 plus 2 all over 2. Haka shi ma wannan za mu kira shi equation 2. So daga nan sai mu tafi last stage. Note that 3 plus 6 plus 9 plus dash dash 3k wannan is equals to 3k into k plus 2, sorry, plus 1 gaba ɗayan shi over 2. Iya wannan kenan. Sannan sai mu ɗauke shi, sai mu saka shi daga nan. Sai mu ce from equation, daga nan sai mu cire nan gurin gaba ɗaya, mu ajiye shi, mu ɗauko nan sai mu sa. Kenan muna da 3k into k plus 1 over 2 plus wannan 3 into k plus 1.
This side muka ɗauki 3k into k plus 1 plus 6 into k plus 1. Daga nan ɓangaren kenan. A nan ɓangaren kuma idan muka buɗe wannan bracket, muna da 3k square plus 6k sannan plus 3k again plus 6 all over 2. Na kenan nan muna da this is equals to 3k plus 9k plus 6. This is logically equivalent. Wannan kai factors ɗinsa, za mu samu 3k plus 6 into k plus 1. Wannan kenan. So therefore muna da 3k plus 6 into k plus 1 all over 2. Ka gani, saboda haka in muka ɗauki nan muna da 3k plus 6 haka, nan ma muna da k plus 1 all over 2. So saboda haka za a ga muna da 3k plus 6, muna da k plus 1 over 2. Daidai yake da muce 3k plus 6, sannan kuma muna da k plus 1 shi ma over 2. Gani, daga nan mun yi proof. Sai mu ce proof. So this is wannan shine nan example 2 a mathematical induction. So thank you for watching. Kada a manta da sunan tashar da Maths for You Hausa, Maths Hausa TV.